Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro. Da fatan za ku biyo ni sannu a hankali domin mu ji wace ce mai kwaɗayin mazan nan dai. Har ƙarshen rayuwarki zan baki kulawar da ba za ki taɓa samun ta ba a duniyar bani Adam ba. Da haka ya ɗora bakinsa bisa nata ya haɗe yana lalubar cikin bakinta har dai. Bismillahirrahmanirrahim.
Mai kwaɗayin maza.
Bakinta har dai yayi nasarar kamo harshenta ya rinƙa tsotsa da wani salo da bata taɓa jin irinsa ba a duniya. Cikin abin da bai wuce 10 minutes ba sai gashi bacci ya ɗauke ta, inda yau ma kamar yadda ta saba ta rinƙa mafarki wai ga ta nan a cikin wata mashahuriyar fada wacce ta ƙawatu da kayan alatu da ƙawar rayuwa. Zaune bisa wata karagar mulki wani dattijo ne, ita kuma tana zaune a gefensa na hagu, inda wata kyakkyawar matashiyar mata take gefensa. Duban matar yayi ya ce, "Haƙiƙa kin yi kuskure ya ke ‘yata da kika karya alƙawari da yarjejeniyar shekaru 300 baya. Wai ma me ya ja ki ga soyayyar bani Adamu har ta kai ki ga aurensa? Yanzu gashi kin cakuɗa mana jinsi da jinsinsu mai rauni. ‘Yarki ba za ta yi tasirin da za ki yi ba. ‘Yarki bani Adam ce, ke kuma jinnu ce. Ta yaya kike tunanin duniyar jinnu za ta yarda da ita a matsayin matar Yariman daular Kisra? Ta yaya za ta rayu da jinnu bayan jininki bai shiga jikinta ba?" Ɗagowa matashiyar matar ta idanunta akan Harmadan ta ce, "Rashin gwaji ke sa faɗuwar jarabawa. Tabbas ‘yata za ta haye wannan siraɗin, domin kuwa yanzu haka ma da cikin Yarima Hamdan a jikinta." Firgigit Harmadan ta tashi tana dube-dube, ga mamakinta sai ta ganta ita kaɗai ƙwal a tsakiyar tafkeken gadon. Raba idanu ta shiga yi a ɗakin, can take hango Yarima zaune gaban wani akwatu ya ɗora hannunsa a goshinsa yana karanto wasu addu'o'i. Numfashi ta sauke ta miƙe da sassarfa ta nufe shi tana sanda-sanda har ta isa bayansa, inda ta ƙara cika da tsananin mamakin ganin wata sura ce ta zanen mutum a cikin akwatin. Yana jin isowarta ya yi saurin rufe akwatin. Ya tashi ya nufo ta, ya cafko ta, ya keta rigarta, ya damƙi bobs ɗinta, ta saki ƙara da ƙarfi, shi kuma ya yi saurin haɗe bakinsa da nata yana tsotsa tare da rungume ta. Ya baza rigarsa kawai sai gani ta yi rufin ɗakin ya buɗe ya keta da ita a jikinsa sun ɓace ɓat. Shafa fuskar ta yayi take ta take ta fice daga hayyacinta, inda suka ci gaba da cin uwar tafiya har dai ta kai su ga cikin gari a wani park. Ya sauka ya fakaici idanun mutane ya sauke ta tare da hura mata iska a kunnenta. Ta dawo hayyacinta, kallon gefenta da za ta yi kawai sai ta ga Safwan zaune ya zuba mata ido. Kallonsa ta yi tare da miƙewa da sauri ta ce, "Safwan, ba su kashe min kai ba, dama kana raye?" Ji ta yi an rufe mata baki, ta ɗago kawai sai ta ga wata matashiyar budurwa a samanta. Ta ce, "Kin ɓata ran Yarima mai ƙarfin iko da kalamanki. Umarni daga gare shi, kada ki ƙara furta ko kalma ɗaya tsakaninki da wannan saurayin. Idan kuma kin ƙi to jininsa zai malala a bayan ƙasa yanzun nan." Saurin kallon Safwan ta da ya yi ƙasa da kansa, ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta rufe bakin da hannunta, inda shi kuma ya miƙe ya nufi wani waje da yake zagaye da waya. Ya tsaya yana kallon motoci lokaci zuwa lokaci yana satar kallonta. Ita ma hankalinta na kansa. Ji ta yi an dafa kafaɗarta, ta yi firgigit ta ɗago, murmushi Yarima Hamdan ya sakar mata. Tsoro ya cika ta ganinsa sanye cikin ƙananun kaya, riga da wando blue black, sai takalmin cover shoe brown. Wasu mutane suna take masa baya, su ma duk da irin shigarsa, sai dai su milik ɗin suit ce a jikinsu da takalma baƙaƙe. Zuba Safwan ido ta yi, shi ma su yake kallo. Ɗaya cikin escort ɗin ya fita ya je ya riƙo hannun Safwan ya ja shi wani ɗaki, ba su fi minti 3 ba sai gashi shi ma ya fito da irin shigarsu, mamakin ta ya ƙaru. Ta zuba masa ido da maganganu a bakinta, amma ba ta da damar furtawa. Jan hannunta ta ji an suka nufi wani ɓangare, ya dafa wata katanga, take ta rabe biyu suka shiga. Ya ci gaba da janta har tsakiyar ɗakin, babu komai a cikinsa sai wata kujera guda ɗaya tal. Ya matsa jikin kujerar ya zauna, ya miƙa mata kayan hannunsa ya ce, "Ki cire waɗannan kayan, waɗannan na jikinki, ki sa waɗannan. Yanzu haka jirginmu yana gab da sauka nan da awa ɗaya. Weather na Egypt bata karɓi jikina ba, zan iya shiga damuwa. Kawai mun yada zango a nan ne, tafiyarmu da tsayi." Ilahirin bakinta ya mutu, ta kasa furta ko kalma ɗaya. Mamaki ya ƙara cika ta da tsoro, daga Najeriya yanzu cikin 'yan mintuna a ce Egypt, daga Egypt kuma nan da ɗan lokaci sai a ce Rasha ko China. Kamar ya san tunanin da take yi ya ce, "Japan za mu.
Na fito yawon zagaya duniya ne, zan zagaya ƙasa 123. Yanzu ina kan ƙasa ta biyar. Kin ga kuwa da sauran aiki a gabanmu, musamman ke da na fahimci kina da ƙarancin juriya. Aiki biyu, ga na tafiya ga hidimar kula da miji. Lumshe idonta ta yi lokacin da ya ƙaraso gabanta, ya sanya hannu ya fara ɓalle button ɗin rigarta. Ta yi saurin rungume ƙirjinta da hannunta, ya zuba wa ƙirjin nata ido, ya yi murmushi tare da ɗago ta da hannunsa ɗaya kamar wata karmami. Ya sanya ɗayan hannunsa ya cire hannunta daga ƙirjinta. Ya ɗora bakinsa kan nipples ɗinta, ta saki wata ajiyar zuciya tana ture kansa. Harshensa kawai ya ɗora kan nipples ɗin yake karkaɗawa yana kallon cikin idonta. Gaba ɗaya saukar mata da kasala, ta sanya hannunta ta riƙe kansa. Ya sake yin murmushi ya cire kansa ya nufi wani ɗaki da ita. Ya shiga tare da jefa ta a gado. Ya juya ta baya. Ya cire kayansa, ta rintsa idonta har wani kore-kore jikinsa yake yi, ita kam ta ga masifa da bala'i. Bata ji isowarsa ba sai ji ta ya hawo samanta, ya ɗauki hannunta ya ɗora a dick ɗinsa, ya ja numfashi da ƙarfi ya ce, "Oh God, Harmadan." Da wannan kalmar ya sake ɗora bakinsa akan nata, ya lumshe idanunsa tare da tura harshensa cikin bakinta. Yana zuƙo harshenta har sai da ya kamo shi da nashi. Ya ɗora harshensa saman nata yana dannawa a hankali yana tsotsar ɗan ƙaramin bakinta tare da sanya hannunsa ya fara shafo ƙasanta zuwa cibiyarta. Mamaki ne ya cika shi sosai jin yadda pant ɗinta ya cika da ruwa. Da sauri ya tura hannunsa cikin pant ɗin yana shafa gabanta, yana jin wani irin arnan daɗi na fusgarsa. Hannunsa ya sa ya raba tsakanin fatar gaban yana sosa mata gurin. Ƙanƙame shi ta yi tana jin wani irin yanayi da bata san da me za ta kwatanta shi ba. Zafi zafi ko daɗi daɗi. Gigicewa ta yi ta saki ƙara lokacin da ta ji ya tura yatsansa cikin farjinta. Ta sake ƙanƙame shi ta ce, "Wayyo Allah na, wash zafi dan Allah." Rufe mata baki yayi da ƙarfi ya buɗa ta. Tana kuka tana roƙonsa amma bai ko kula ta ba. Ya danna bakinsa ya tura harshensa cikin gabanta ya fara tsotsa tare da karkaɗawa. Yana cinta da shi yana tura mata shi sosai. Yana jin wani arnan daɗi, hannunsa biyu kuma suna kan zaunannun boobs ɗinta da ko rawa ba sa yi. Yana murza su da dukkanin hikimarsa. Azaba ta haɗe wa Harmadan biyu, ga na ƙasanta da ya fama mata ciwon da ya ji mata daren jiya, ga ta ƙirjinta da idan yana matsa mata ji take kamar zai cire mata rai. Ta rasa me yasa shi ɗaya ne idan ya matsa ƙirjinta take jin zafi. Ture shi take yi tana shure-shuren ƙafa, tana rirriƙe filo tana kuka mai tsuma zuciya. Amma Yarima Hamdan ya yi nisa, ko jin ta baya yi, sai tsotse mata ruwan jikinta yake yi yana wani irin gurnani yana zunkuɗa mata harshe. Jin harshen nasa take yi kamar wuyan har wuyanta. Can kamar awa ɗaya yana tsotse-tsotsensa sai ta ji jikinsa ya ɗauki wata muguwar karkarwa. Ya kuwa yo samanta da sauri ya buɗe bakinta yana danna mata doguwar penis ɗinsa a bakinta. Ya tura ta sosai har maƙogwaronta. Ya saki wani irin ihu ya danna mata kai jikinsa na rawa. Kawai sai ta ji ya zuba mata wani irin ruwa mai kauri a bakinta. Ta rinƙa ƙoƙarin miƙewa. Tana kakarin amai, shi kuma ya sake danna ta. Sun ɗauki kusan minti 5 a haka sai da ya gama ɗiga tsaf sannan ya zare penis ɗinsa daga bakinta ya kwanta ya yi mata rumfa yana sakar mata nauyinsa yana mayar da numfashi. Sun daɗe sosai a haka ya miƙe ya shiga bathroom ɗin ya tsarkake jikinsa ya fito da towel yana goge jikinsa ya zauna yana kallon ta. Tana ta ajiyar zuciya ya murmushi ya ce, "Sperm ɗin mutum nawa kika sha a cikinki? Ƙazamai ma waɗanda suke cin mata kala-kala, balle ni da ban taɓa ci ba sai a kanki. Sperm ɗina ƙamshin almuski yake yi yarinya." Kayansa ya mayar ya sake sunkuyowa kanta ya ce, "Ki tashi ki yi wanka ki shirya kafin na dawo, idan kin ki kuwa to kada ki zarge ni, yanzu ma tausayi kika bani saboda sarauniya ta ce nake bin ki a hankali, ke ɗin da bambanci tsakaninmu ba za ki iya ɗaukar komai ba." Ficewa ya yi daga ɗakin ta bi shi da kallo tare da miƙewa ta isa bathroom ɗin ita ma ta gyara jikinta ta fito ta sa kayan da ya bata. Baƙar doguwar riga ce sai mayafinta da gilas baƙi mai faɗi sai takalmi baƙi da baƙar jaka. Abin mamaki har da wayarta a cikin jakar. Da wasu tarkacen nata da ta baro a gida. Ita duk wani motsi na Yarima Hamdan tsoro yake bata saboda hatsabibancinsa ya girmame wa tunaninta da labaran da take karantawa a littattafai. Zahiri take ganin tarayyar mutum da aljan, ta yaya wannan rayuwa za ta wanzu? Tana tsaka da wannan tunanin ta ji an ɗaga ta cak ya cilla ta sama sosai, duk ta gigice tana cilla hannunta tana neman tudun dafawa. Ta ji ya cafe ta yana dariyarsa mai kiɗima.
Kiɗima ta. Sanyi da zaƙin muryarsa baya ɓuya ko cikin dariya. Ganin ta yo ƙasa sosai ya sa shi cafe ta, ya matse ta a faffaɗan ƙirjinsa, ya hura mata iska a idonta. Idon ta lumshe da sauri lokacin da ta dube shi, da ta buɗe sai ta ga gaba ɗayan gurin ya canza mata. Ta gansu tsaye cikin wani lambu mai cike da manyan bishiyoyin kayan marmari. Sanye take cikin wani koren sari, shi kuma cikin wata ƙaramar rigar alfarma ruwan ƙasa wacce aka yi wa adon da wasu duwatsu masu ƙyalƙyali, sai wando shi ma ruwan ƙasa irin buɗaɗɗen nan irin na mutanen Hindu. Ƙarƙashin wata bishiyar zaitun suke, yana kwance tana samansa, fuskarsa tana kallon tata. Ya ɗago kansa a hankali suka haɗe bakinsu waje ɗaya tare da lumshe idanu. Suka buɗe a tare, ya ɗora hannunsa a ƙugunta ya matse sosai tare da haɗe mararta da tashi. Suka saki numfashi tare, ta janye bakinta inda shi kuma ya sake matse ta a ƙirjinsa. Ƙirjinta na gugan nasa. Sake janyewa ta yi a hankali har ta samu nasarar miƙewa, ta yi baya da gudu tana dariya. Shi ma dariya yake yi, ya miƙe ya rufa mata baya suka rinƙa zagaye a lambun. Da gudunsu da sassarfa ya yi tsalle ya cafko gashinta. Ta zube a gurin tana haki, shi ma sunkuyawa ya yi da sauri yana tuhumar ta me ya same ta. Allah ne ya sake ba ta sa'a ta miƙe da sauri ta yi baya tana masa gwalo. Miƙewar da zai yi ta juya da gudu kawai sai ta ji ta yi karo da abu. Ta ja baya da sauri tana bin sa da kallo. Safwan ne cikin kayan bayan masarautar ɗauke da tire mai faɗi da aka jera kofunan ruwan inibi a kai guda uku. Rusunawa ya cikin sanyin jiki ya ɗauki kwaf ɗaya ya miƙa mata, hannu ta kai za ta karɓa, ya girgiza mata kai, idonsa na kawo hawaye ya ce, da a ce so cikin ƙwaƙwalwa yake da na rabo da shi. Da a ce ɗan adam kamar ni yake da na yaƙi da shi. Da aljan ya zo da ayar Allah zan faɗa da shi. Cuta marar magani. Wani kyakkyawan mari aka ɗauke shi da shi da ya sanya haƙoransa haɗuwa suka datse harshensa. Jini ya cika masa baki, suka rintse idonsa a tare kuma suka buɗe. Ganin shi tsaye jikinsa yana tsuma, fuskarsa kamar bai taɓa dariya ba ya firgita Harmada. Ta yi saurin matsawa gabansa ta ce, wallahi ba laifinsa ba ne, ni ce na ce ya yi min waƙa. Ka yi wa Allah da arzikin musulunci kada ka cutar da shi. Ka ba shi dama ya tafi idan hankalinka bai kwanta da shi ba. Wani duka ya kai mata da ya sanya Safwan saurin janye ta. Ya miƙe shi ma jikinsa na tsuma ya ce, ƙarya take, ba ita ta sa ni ba, ni ne na ga dama nake faɗa mata abin da ta daɗe da sani, wato asirin zuciyata. Idan ka so ka kashe ni kamar yadda kake iƙirari kullum, ba zan yi da na sani ba domin na mutu akan tafkin soyayyar abin da yake cikon farin ciki na. Kuma zan barka da taban taƙamar kai aljani ne kuma basarake ɗan sarki ɗan sarauniya, amma saboda ni ka kasa samun zuciyar abin da kake. Sake rintse idonta ta yi, jikinta na ɓari, ta ja da baya da sauri tare da ɗora hannunta a kanta. Ta rushe da wani matsanancin kuka tana faɗin, inna lillahi, zai kashe shi. Allah ka kawo masa ɗauki, wannan wace irin masifa ce. Sharara mata mari ya fusge ta da hannunsa da ya haɗa ta da ƙirjinsa da yake wani dokawa pat pat. Ya nuna Safwan da hannunsa ya ce, tabbas ka yi kuskuren faɗa min waɗannan kalaman, ba za ka gane ka yi kuskure ba sai ranar da haƙuri na ya ƙare. Na damƙe ka na fara gwada maka ƙwanjina. Safwan, ka yi kuskuren son abin da nake so. Na rantse da kaɗaitar zati ba na son abu wani ya so ko a duniyar jinnu, balle kai ƙaramin halitta. Wacce take ta da murje ta ya fi komai sauƙin sauƙi a gurina. Kamar ƙiftawar ido ya cilla ta cikin ɗaki ya kulle ya nufo ta. Ta ja da baya da sauri ya miƙa hannunsa ya cafki maƙoshinta ya ce, kina son sa har yanzu ko? Idanunta a waje yana zubar da hawaye ta ce, ba laifinsa ba ne, ni ce nan na ja masa, na roƙe ka kada ka cutar da shi. Ka ba shi dama ya fita a wannan ƙuntatacciyar rayuwa. Na san yanzu danginsa suna ta neman sa. Cije leɓensa ya faɗa saman gado ya lumshe idonsa, zuciyarsa na ci gaba da bugawa. Yana jin yajin kalaman Safwan a ƙasan zuciyarsa. Tabbas yaron ya taro wa kansa faɗan da ba zai iya ba. Da wannan tunanin ya miƙe ya finciko ta ya manna ta da jikinsa ya ɗora harshensa a kunnenta. Ta lumshe idonta tana shan kuka ta ce, ina jin tsoron kada ka illata ni Yarima, kai ma shaida ne ba zan iya wa komanka ba. Ka taimake ni in dai da gaske ne, ka bar ni na yi rayuwa daidai daidai ta mutane ‘yan uwana. Dariya roƙon nata ya bashi, ya matse ta a jikinsa yana yi mata dariyar da ta sa ranta ya ƙara ɓaci. Jiya na ji ana neman ki a masana'antar ku, suna ta cigiyar ki tare da yabon ki za ku yi shooting wani series wai shi mutum da aljan. So ina so ki kasance a ciki, duk da a baya na yi alƙawarin kin daina wannan harkar, amma zan bar ki ki saboda kin fi kowa rawar takawa a fim ɗin. Daɗi ne ya lulluɓe ta.
Yi wa Allah godiya tana jin a ranta ta kusa kuɓuta daga wannan mugun zaman da suke yi. Jin shi ta yi a samanta, abin da ya dawo da ita hayyacinta, ya ɗora bakinsa saman nata yana sauke mata wani lafiyayyen kiss. Ta lumshe idonta tana ƙoƙarin janyewa a hankali. Sakin bakinta ya yi, ya sanya hannunsa ya kama ƙasan bobs ɗinta ya ce, "Kullum idan muna tare kikan jarraba sa'arki ta son hana ni jin daɗina, amma ba ki iyawa. Shin hakan ba ya sa ki saduda ki sallama min ba?" Bata ce masa komai ba kuma bata daina ƙoƙarin shure shi ba, har dai ya yi nasarar janye rigarta ya raba ta da komai. Ya sanya hannunsa ya ɗaga ƙafarta ɗaya ya ɗora yatsansa ass ɗinta tare da gogawa kafin ya saita shi a ciki ya tura da ƙarfi. Hakan ne ya sa ta sakin ƙara ta rirriƙe shi tana girgiza masa kai, inda shi kuma ya lumshe idonsa ya sake dannawa ya ci gaba da wasa da ass ɗinta tare da rankwafowa ya cafki nononta ya fara tsotsa a hankali kamar shan baby, yana wani lumshe ido yana ci gaba da ƙwaƙularta tana hawaye. Ba wai daɗi ne bata ji ba, a'a, tana samun asalin gamsuwa da shi, sai dai kawai shi ɗin da bata so bata jin sa a ranta, sannan tana tsoron kasancewa da shi. Wuya yake bata ta wuce misali, baya tausayinta, da duk ƙarfinsa yake cinta, yana mantawa ƙarfin ba ɗaya ba ne. Tana wannan tunanin ta ji ya sanya harshensa cikin bulb ɗinta yana lasa yana sauke ajiyar zuciya. Yana tsotse mata ruwan jiki sarai, ya san bata so yake jima'i da ita, inda shi kuma yake matuƙar samun nagartacciyar gamsuwa idan ya kasance da ita. Daɗin daɗawa kuma ruwanta garɗi gare shi, hakan yake ƙara dulmuyar da shi da ba shi damar mantawa da komai idan ba ita ba. Shafa gurin yake yana ci gaba da murza nipple ɗinta yana tura harshensa cikin farjinta, ita kuma sai shure-shure take yi tana yi masa magiya ya ƙyale ta, hakan ba ƙaramin ƙona masa rai yake yi ba. Ai kuwa ya miƙe ya janyo ta ya buɗe ƙafarta yana jan dick ɗinsa har ta yi tsayi sosai ta kumbura fiye da tunani da ƙima. Ya yi murmushi, yau sai ya sa ta ta raina kanta ba shi ba. Yana gama wannan tunani ya saita mata ita ya goga mata a saman belinta. Ta saki ajiyar zuciya saboda wani mahaukacin daɗi da take ji. Ya yi murmushi tare da kwantowa ya rufe ta ruf, ya sake gwale ta sosai ya ci gaba da danna mata bura. Ta rirriƙe shi, jikinta ya ɗauki wata karkarwa. Gashi ya rufe mata baki da ƙirjinsa balle ta yi ihu. Ai kuwa ya rinƙa cinta yana nishi, ita kuma sai dukansa take yi tana kukan azaba. Yau ta fi ta kullum, ba cin wasa yake yi mata ba. Jin jarumarsa take yi a ƙirjinsa inda shi kuma yake ƙara haƙiƙancewa yana zungurarta. Tun tana iya ƙoƙarin ƙwatar kanta har ƙarfinta ya ƙare, ya ringa juya ta son ransa yana gurnani yana nishi har sai da hankalinsa ya gushe ta rinƙa runtuma ihu. Ya yi saurin hurawa ƙofar iska, take ta rufe ruf, ya ci gaba da gashi yana nishi da gurnanin daɗi. Tun yamma ya fara bai saurara mata ba sai talatainin dare, shi ma ji ya yi zoben hannunsa yana motsi alamun mahaifiyarsa na son magana da shi. Ɗaga ta ya ɗauki towel ya ɗaura a ƙugunsa ya nufi inda yake samun magana da mahaifiyar tasa. Ya zauna saman kujera yana goge gumi, sai ga hoton surarta ya bayyana. Ta yi masa murmushi ta ce, "Yaushe za ka gama yawon nan ka dawo gida ne?" Numfashi ya sauke ya ce, "Yanzu saboda wannan kika katse min jin daɗi na?" Zaro ido ta yi ta ce, "Ban san hakan ba, da ban zo maka yanzu ba. Na matsu ka dawo gida ne." Lumshe idonsa ya yi ya ce, "Na kusa dawowa, amma ni kaɗai, ita akwai wani aiki da za ta." Saurin katse shi ta yi da sauri ta ce, "Kada ka fara, duk inda kuke ku kasance tare, idan za ka taho ku taho tare, idan kuma abin yana da muhimmanci to ka bi ta ku yi tare, wannan ma ai sakarci ne, ko da yake baka sani ba ne. Mutane sun fi mu hatsabibanci, idan ka sake za su raba ka da ita ta ƙarfin tsiya, sannan ga cikinka da ka yi mata cikin kwanakin nan, ya za ka yi sakacin ruguza mana shirinmu na shekarun baya?" Sosai kalaman na mahaifiyarsa suka shige shi, ya juya ya dubi Harmadan ya ga yadda take kwance kamar gawa, zuciyarsa ta buga da ƙarfi ya ce, "Ok, ina zuwa." Komawa ya ɗaga ta ya shiga da ita bayi ya yi mata wanka yana hura mata iska a kunnenta har ta dawo hayyacinta, ya zuba mata ido, ita ma shi take kallo. Ajiyar zuciya ya ɗaga ta cak ya mayar da ita ya kwantar, shi ma ya yi wankan ya zo ya tayar da sallah da bai yi ba. Ita kam da ƙyar ta yi ita ma ta sake kwanciya, zazzaɓi yana sauko mata. Abu ɗaya da yake bata mamaki, iyakar bin diddiginka da ƙwaƙwalwarka ba za ka taɓa ganewa Yarima Hamdan ba mutum ba ne sak, saboda komansa yana yin daidai da mutane. Ita kaɗai ce take da masaniyar hakan, sai makusantansu, sai Safwan shi ma dan ya so ya sani ne.
Tana jin sa ya ɗauki layin da zai sada shi da ma'aikatan hotel ɗin ya kira su. Suka zo da gaggawa, suka duba ta sosai, suka ɗago suka kalle suka ce zazzaɓi ne mai zafi yake damunta, sai kuma shigar baby. Murmushi ya ce, "Na san da wannan, bayan shi fa?" Kallon sa likitan yayi ya ce, "Ya aka yi ka san da shigar cikin sati 2?" Dariya abin ya bawa Yarima Hamdan, ya dafa shi ya ce, "Tun ranar da zan."
Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Labari na Hausa Novels, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun.